Ɗori kenan akan shirye-shiryenmu na baya da suka huce. To, a mai girma gwani, daga ina za a somo?
To, kamar yadda ka faɗa cewa wannan zama zai tafi akan kalmomi na zamantakewa da ma'aikaci da wasu abubuwa dai na tsangaya. To, ba san da wanne za mu fara ba.
To, sai mu fara da kalmomin da suka shafi Alƙur'ani domin mu ji su, a ja mana kuma ɗaya bayan ɗaya a yi mana fassara a kansu.
To, alhamdulillah. Kalmomin da suka shafi Alƙur'ani suna da yawa. Sai mu ɗan yi tsakuri kamar yadda a baya muka ɗan yi tsakuri akan waɗansu abubuwa. Misali, a tsangaya akwai abin da ake cewa kurne, akwai camme, akwai kamme, akwai buƙa, akwai huri, akwai taɓi, akwai laftara, akwai suka, akwai jifa, akwai taɓare, akwai kuri, akwai kumsa, akwai waƙafi, akwai kundi, akwai meram, akwai zaira, akwai shirgiya, akwai ruwa, akwai shamfari, akwai su laushi misali a ce, akwai kuma su fidau, su kantugu, su satu, su biye, su hajjatu, su farfaro, su tilo, su abu da ake cewa gade bago, su farde, su gidan ɗaya, ga su dai da yawa, su izu da nisibi da bakara da nasibi. Ake fa nufin an ce bakara a tsangaya ne ake nufin an ce nasi a tsangaya? Kana ɗauka kamar bakara wacce ta suratul Bakara ko kuma nasi ta suratul Nasi. Dai wani istilahi ne na tsangaya wanda su in suka faɗa sun sani suke nufi in suka ce bakara ko nasi da sauran dai abubuwa da yawa ga suna.
To, yanzu Allah dukkan waɗannan abubuwan wato kaɗan ma kaɗan tsakuro daga cikin
to waɗannan kalmomi na.
To, masha Allah, sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya domin mu amfana, mu ji me suke nufi. To, gwani, idan aka ce kurne, me ake nufi da kurne?
To, kurne a lokacin rubutu a tsangaya, idan an zo ana satu, kamar yadda muka yi bayanin satu a baya, ko kuma aka zaman darasu a baya, to shine idan mutum ya maimaita wata kalma, ya zama kai yayi su guda biyu, ya maimaita wani abu ko wata aya, to sai a ce kurni, ma'ana ka soke ɗaya ka bar ɗaya.
Gogewa.
To shine gogewa, shine ake cewa kurne. Kwarai da gaske.
Sai wata kama
Sai kamme. Yawa, akwai kamme, akwai canme. A Qur'ani akwai al-maqtu' wal mawsul, ma'ana wacce aka hada da wacce aka raba, su ne canme da kamme. Misali, akwai fima, suna nan da yawa a Qur'ani, wacce ta yanka ta sa fi daban ma daban, to shi ake cewa kamme da canme. Idan ka zo ka hada wacce take rababbiya, to sai a ce ma kamme. Idan ka haɗa wacce take haɗaɗɗiya, sai a ce ma canme. Ma'ana ana cewa canme, kai ka san me za ka yi, sai ka yanka. Kuma yanka, ma'ana an ka yanka sai ka raba waɗannan kalmomi. Kuma yana daga cikin manya-manyan gyara a tsangaya a ce ai an yanka masa kalma. Har ma wani ake cewa Dogon Cakoro yake yin zambo a alaramomi idan aka samu waɗannan wuraren haka.
Shi mawaƙi ne?
Mawaƙi ne na tsangaya. Shi ake sake na Dogon Cakoro. Akwai mawaƙa tsangaya wanda su ake ba sa waƙa kowa sai malamai da alaramomi da abubuwan da suka shafi karatu.
To, su ma makarantar ne koko kawai?
Ta iya yiwuwa su zama makaranta ko kuma ba makaranta ba, amma dai gado ne, su mawaƙan tsangaya ne. Wanda ya fi shahara a cikin su ana ce masa Dogon Cakoro.
A ina yake shi dogon, a Kano ne ko?
Duk dai a adabin tsangaya zaka ji alaramomi kusan kowa zai baka labarin sai ya yi yawo ne gari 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 gari, ya je duk inda tsangaya ta kai Baya amfani da kayan kiɗa.
tsangaya. Wani abin kiɗa yake amfani? Kawai da baki.
Da zambo yake yi, da zambe yake ya ce kayan ka lahu, kayi masa ma'arifa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ko kuma in ya je wani wajen aka suka taba shi, shi dai abubuwa ne na zambo. Shi ma akwai tsakuri da dai na dan wasu waƙoƙinsa a cikin littafin.
To, da gaske. To, masha Allah, za mu zo kansu ne sai ka lalubo su zo muka dan gaya mana so mu ji su tun da harshen shirin na adabi ne da al'adar gaba da na'am.
To, su ne can me da kan me.
Na'am.
Wurin da ake fima, akwai fima haɗaɗɗiya, akwai fima rababbiya, akwai wurare da yawa ga suna Alkur'ani waɗanda suka abin nan suka yi irin wannan, suna da wahalar in baka gane su ba a wurin furici ba a bambance su, amma a wurin rubutu to dole sai an yanka su ko an haɗa su. Wannan kuma ya faru ne tun daga Rasamul Usmani, tun daga mushafin farko yawa na lokacin Sayyidina Usman da sauran halifofi.
Wato yana daga cikin babban gyara da ake yi
wa shine ummul, shine makoma ta ƙarshe, yana daga cikin manyan gyara. Dan haka ko da a karatunmu na zamani ne, a wurin tsayawa, idan ka zo tsayawa, to fa in haɗaɗɗiya ce ba za ka ce fi ka tsaya ba, bai halatta ba, sai ka ce fi ma. Amma idan yankakkiya ce, to za ka yi tsaya a fi ka tsaya. Da haka wani lokacin ana gwada ƙwarewarka a karatu, malamin zai ce ka tsaya a wurin, in ko ka wuce sai ce dawo waje kaza, sai ce biya, ya ga za ka tsaya ne a wajen fi ɗin nan ko za ka wuce ko za ka zarce. Ƙwarai da gaske, shi ma wannan wani nau'i ne na kantugu.
Sai wata kalmar ka faɗa gaba, buƙa ko?
Eh, akwai buƙa. Ita buƙa ana yin ta ne lokacin darasu. Misali da azhar, idan an yi salar azhar nan da nan sai kowa je ya kai allansa. Wanda ya fara kaiwa sai ya sashi a jikin bishiya ne ko jikin danga ko jikin gini. Wani ya zo sai ya sa a bayansa, wannan sai ya sa, sai ce na kai buka.
Ma'ana na kai allo na lokacin darasu, idan alaran ma ya fito sai a zo a zauna, sai ya ci gaba da darasu. Wanda ya fara zuwa ɗin nan shi za a fara wa darasu, sai na biyu, sai na uku, sai na uku, har zuwa lokacin da za a kare. Shi ake cewa buka.
Ana ba amfani da ita wajen abinci kenan? Wajen neman abinci in an fita bara ba amfani da buka?
A nan da ita ta fi shahara wannan kalmar, a ce na je na sa buka. Wani da gaske kuma za ka iya duk inda ka sa wani abu cewa kai ne farko, to za ka iya amfani da wannan kalma ka ce ka sa buka. Ko wajen jan ruwa a wajen rijiya ko famfo, ka ce na je na sa buƙata, ma'ana na je na sa kamuna, na je na sa abuna a waje. Wato buka shine wannan.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Sai kalma ta gaba ta ce
Akwai huri. Shi ma abin da ya shafi shi kuma rubutu ne. Kamar abin da ake cewa lahu, wanda yake a tajawidi muke ce masa sila sugura.
Na'am.
Sila sugura. Dan jan nan da ake lahu, to akwai wani dan wasali da ake a ƙasan haƙuri din, wannan lamiri din a ƙasa, to shine ake ce masa huri.
Na'am.
To sai a ce hura shi. Idan baka yi wannan sai ka ji in ka ce hura shi, to ba hurewa za ka yi wa Kabiru. Ba hure shi za ka yi da baki ba. Ana nufin ka dan sa dan wata alama a ƙasan ha'un ɗin nan lahu, wacce take nuna cewa akwai ja. Shi da ake cewa sila sugura a tajawidi. Kwarai da gaske.
Na'am. Sai kuma wata kalma ta gaba kace
laftara. Sannan akwai abin da ake cewa laftara ko laftara. Ita laftara akan yi ta ne da a rubutun Qur'ani ko kuma a rubutun allo din. Ana dan yin kamar idan hamzatul wasl, idan a sama ce alhamza din take fasa wasalin, to sai a sa ɗigo a sama. Idan a ƙasa ne uqtulu misali, to sai a sa wannan laftaran ɗigo ake, sai a sa shi a tsakiya. Idan kuma a ƙasa ne iksir ko waksir, kaga iksir zai zama ko, to sai ka sa ɗigo a ƙasan wadan alif din.
Na'am.
Yawa, ma'ana ita laftara tana tafiya da la'oba guda uku.
Na'am.
Idan wasalin asalin ita hamzatul waslu ana tashi da fataha, to sai a sa ta a sama. Idan kuma ana tashi da rufu'a, to sai a sa ta a tsakiya. Idan ana tashi da kisra, sai a sa ta a ƙasa. To ita ce laftara. In aka ce laftara sai a ce mata sama, ko a ce mata tsakiya, ko a ce mata ƙasa.
To ya danganta.
Yawa, ya danganta. Ma'ana dai kusan tana da alaka da hamzatul waslu a ilimin rubutu ko imla'i na wannan.
Akwai taɓi ko?
Ita ce yawa taɓi. Shi kuma taɓi shi ma kusan wannan ɗin ne, kamar a misali alif idan aka taɓa shi a sama, ma'ana kamar kishiyar jifa ne.
Na.
Idan aka ce ma taɓi, to ka taɓa wannan alif ɗin. Kaga a rubutun zamani ko kuma a rubutun imla'i kaga ana taɓa alif kamar bismillahi, to kaga wannan Allahu ɗin zaka taɓa wasalin, ma'ana zaka yi taɓa ko a sama ko a ƙasa. Shi ma na da alaka da wannan hamzatul wasl din, laftara ɗin nan da na faɗa. Sannan jifa kuma to kamar a karatun warshu, inda za a ce bambancin kira'a, za ga wannan wasalin baya taba, ana yin naqalu, shine ake cewa naqalu. To wannan shine ake cewa jifa.
Na'am.
Abin da ake cewa naqalu, kamar yadda zaka ɗauko wani wasalin kamar ka canja shi daga wannan, kamar wal akhiratu da wannan, to zaka ga akwai dai wasu wasula da ake jifa, ba a taba alif din, baya taba shi, wasalin baya taba shi alif din.
Na'am.
To sai a ce jifa ya fi zuwa a wajen kamar wajen naqalu. Da wanda shi ne. Akwai kuma shi ma wannan kumsa. To ita ma dai tana da alaka da abubuwan karatu. Misali daga aya 1 zuwa 5. Daga larabci aka samu ta hamsa.
Na'am.
Sai a ce kumsa.
Na'am, sai muka maida ita kumsa.
Sai muka maida ita kumsa. Ita ma duk wannan a tsangaya akwai waƙe-waƙe, har waƙa ta an yi daga bakar hannasi.
Ita kumsa.
Ita kumsa din azramomi sun waƙe ta. Haka shi ma kuri. Shi kuma daga aya ta 1 zuwa 10 shi ake cewa kuri. A tsangaya babu tsarin duk aya a rubuta rakami, a rubuta namba. Sai aya ta 1, aya ta 2, aya ta 3. Shi yasa wani lokacin alramomi ba za ka ba su wannan istilahin baka ce a sura kaza aya ta kaza, ba za su gane ba, sai dai sun fi fahimtar kuri da kumsa.
Na'am.
Aya ta 5 ko aya ta 10. Aya ta 5 kumsa, aya ta 10 kuma kuri. Ita kumsa ana yin ta ne a yi da'ira sai a yi mata dogon wuya. Alamar ta kenan. Za a yi mata ado idan rubutun takarda ne na Qur'ani kenan, da jan wannan da dige-dige dai kala kala. Haka shi ma kuri, shi kuma da'ira ake zagaye kamar round haka ake yin sa guda ɗaya. Sai ma sai a yi masa ado, shine kuri. In kuma a rubutun allo ne kawai zagayen za a yi. Ita kuma aya ɗigo uku ake, ɗaya biyu a ƙasa ɗaya a sama, ita ce aya, ko kuma a yi mata da'ira guda biyu a ƙasa sai a yi wata kuma a sama.
Wato shi dai ita kumsa tana zuwa ne bayan zuwan Ayoyi Guda biyar.
Ayoyi guda biyar.
Shi kuma kuri yana zuwa bayan zuwan Na'am, shi ita kuma aya tana zuwa da
Shi ake cewa kuri. Ita kuma aya zuwa da aya ɗaya, amma ba a sa namba.
Ba a sa
Ba a sa namba. Ba a sa namba.
Na'am, to akwai wani abu nan can saboda ka faɗa ɗazu, taɓare ko?
Eh, taɓare. Shi aka ce taɓare, alif taɓare kamar alif guda biyu. Kamar misali ko tukiyar mutum ta haifi yaya biyu, sai ka ji ta haifi tamare yake ta ko tabare.
Eh, tamare, yan taure maza ne sai a ce tamare.
To daga nan aka samo guda biyu. Abu guda biyu sai a ce tamare, sai ya zama kuma taɓare. Ai abu guda biyu kamar tabbati ya da abi lahabin. Da abi lahabin a yayin koyan abin da ake ce babbaku. To kaga wannan da kaga alif guda biyu ne. Da aliful maddi na gaban na bayan dalun da kuma abi na farkon ab, na farkon abu. To kaga sai alif din ya zama guda biyu, sai a ce to alif tabare, ma'ana alif guda biyu. Su ne alif tabare.
Sai kuma
Akwai Maryam ko Meram.
To fa shi ma wani abu ne.
Shi ma wani abu ne a tsangaya. Meram ita kuma tana magana ne akan waƙafi. Ma'ana waƙafin nan wanda ya fara daga 1 zuwa 100. Idan alaran ma an zo ana darasu kawai zai ce ma Meram. Kai kuma sai ka zana alamar Meram ɗin. Ma'ana waƙafi 100 sai ka zana kafin. A wajen ba da harji kenan. Akwai abin da ake cewa harji. Da Allah za mu zo kansa. Amma Meram shine waƙafi aya daga waƙafi daga na 1 zuwa na 100.
Na'am, to waƙafin saboda masu sauraro shi waƙafin menene shi?
Sai a ce ma Meram. Waƙafi tsayuwa. Ka tsaya akan karatu duk inda ake tsaye-tsayen waƙafi ɗin nan shi ma ya kasu kashi-kashi. Akwai waƙafin janzawaidi. Akwai waƙafin zaira. Waƙafin zaira shi kuma duk inda aka zo asalin waƙafi ɗigo uku ake ƙanana kamar aya a saman ita wannan kalma ɗin. Ƙarshen wannan aya ɗin waƙafi. Akwai kuma waƙafin da shi ba wannan ƙananan ɗigon ake masa guda uku a ƙarshen kalmar da aka tsaya ba. Shi abin da ake masa zayyun za a rubuta. Akwai kuma waƙafin nabi a tsangaya. Shi waƙafin nabi shi kuma za a yi shi ne gwara-gwara. Guda uku za a yi. Bi manya-manya da kuma ɗaya a saman su, shi ne waƙafin nabi. Akwai waƙafuffuka ba da ake sa waƙafin.
Wato da yawa.
Waƙafin Konduga.
To fa.
Shi kuma yawanci mutanen Konduga, mutanen gabas su suka fi wannan waƙafin. A nan gaba, a nan yamma. A nan yamma babu wannan tsarin waƙafi ɗin. To in ka zo kai a tsangaya a nan ka zo yamma kai wannan waƙafin, to za a ƙyale ka tun an san wurin. Shi alaran dama ya san wannan waƙafin na 'yan can mutanen gabas ne. Yau kuma rabe-raben waƙafi kamar yadda muka sani ko a ilimin tajawidi ya kasu rabe-rabe, ya kasu kashi-kashi. Akwai ja'iz, akwai wajib, akwai makaru, akwai kaza, akwai kaza. Yau akwai wanda yake ma na haramun. To shi ma haka a tsangaya suna da wannan waƙafin, rabe-raben waƙafi ɗin. Janza wai waƙafin Konduga, waƙafin nabi, waƙafin kafuwau kafin, waƙafin Maryam da sauransu da sauransu.
Na to mai sauraro kada ya shafa tare da ni Kabir Abubakar Sheshe, yau ma dai muna tare ne da Gwani Adam Suleiman Usman, marubuci na tsangaya a Sabon Karni na kuma tsangayar Gwani dan mai sauraro ya jin da muka kwararo da bayanai. To yanzu ba tare da lokaci ba za mu dora. Malam Gwani, barkamu da dawowa.
Na'am, Kabir, to alhamdulillah. Mun yi magana akan abubuwa wanda suka shafi kalmomin tsangaya. To daga ciki akwai kundi. Kundi shi ma asalinsa yare ne ko kalma ce ta tsangaya. Wanda yanzu an ƙara ko yana za a ce kundin kaza, kundin kaza. Kundi shine wato matattarar tara laƙani ko addu'o'i na almajirai da kuma malamai a tsangaya. Akan yi shi kamar a samu abu mai kauri a baya, a farkon shi da kuma ƙarshen shi, tsakiya kuma sai a dinga sa waɗannan bara. Duk inda ka samu wata addu'a ta maganin karatu ko maganin farin jini dai lakankuna dai na tsangaya, to sai a tattara a sa su a ciki. Shine kundi. Kamar mazubi, shine mazubi na tara bayanai ko kuma na tara na tsarin tara wannan rumbun dai ajiya na abin da ya shafi addu'o'i ko laƙunƙuna ko asiri da sauransu ne da sauransu, shi ake cewa kundi.
Na'am, to me ce bara ita ba?
To ai bara at-tasa'ul ke da ita bara, barar wasu iri.
Ita ta
bara wacce ake haka a tsangaya, wacce ake
ta rubuce da kace za samu wani bara a ba ita ba.
Yawwa, to ita bara a tsangaya. Ita bara kalma ce ta tsangaya. Kuma ta yiwuwa daga nan aka samu kalmar bara. Ita bara a tsangaya idan aka ce ma bara, tana nufin in zo in ce da Allah dan san mun wata addu'a maganin karatu ko maganin dai wata larura dai da nake so in gaban nan, sai in ce ina bara.
Na'am.
Ma'ana ina barar wannan abu, wannan addu'ar ko ina shine bara.
addu'ar
To da Allah wannan tambayar da na yi na bara, Wannan lakanin da na tambaya na karatu ko na fahimta ko na kaza ko na kaza, to shi ake cewa bara. To daga nan kuma da ta fantsama kuma ake yin wasu abubuwa haka kamar na neman abinci, sai ake cewa ita ma ake ce mata bara.
Wato ma'ana wannan barorin da bara da kuma ita kanta wato lakani Ya nemo su ne ake zuba su a cikin kundi.
barorin, Lakani. Su ne ake zuba su, eh.
Na'am.
Dan haka zan iya cewa ina bara, ma'ana ina barar wata addu'a ko wani lakani a wajen ka, shine bara. Tsangaya. Na'am. Akwai shirgiya. Shirgiya ita kuma in aka ce ma shirgiya a tsangaya, ana darasu aka ce ma shirgiya, yana nufin silatul mimul jami. Kamar a an zartahum amlam, kaga Hafsu baya jan wannan mimu din, amma wata qira'ar suna ja. A an kamar Qalun da wannan an zartahumu amlam, an zartahumu, na magana ne akan mimun din. To shine sai wannan shirgiya din a tsangaya ana yin rufu'a, sannan ai abin da ake cewa kunya.
Wani abu ne kunya?
Kunya, eh, shi ma wani tsari ne da ake shi idan aka yi rufu'a a saman mimun din, to sai kuma a zo a yi wani abu a lankwasa shi kalli ƙasa, kamar rufu'a ce amma sai ta kalli ƙasa, wai ta ji kunya, ita ba ta kalli Ba za ta kalli sama ba, wai tana jin nauyi, sai ta san koyar da kanta.
sama ba. Sai aka samu mai suna.
Sai aka sa mata kunya. Akwai kuma huri, shi ma kamar dai sila din. To duk sai a haɗa su waɗannan abubuwan guda uku, da na ƙasan da na saman da kuma wanda shi ga shi nan dai haka ya kaikaice kamar wawun ƙarami haka amma babu ido. To shine shi kuma ya kalli sama. To shine duk ba a marar, ba a buɗe idansa, ba a buɗe shi, kamar rufu'a ce amma saman ta babu wannan.
Kamar kaka ba ido. A cike yake da tawada za Ba za a
a cike yake da tawada, eh. To shine ake cewa shirgiya. Ma'ana an shirga wasula daban-daban akan harafi guda ɗaya, to sai a ce shirgiya. Da haka idan aka ce shirgiya tsangaya, to shi wanda yake darasu ya san me shirgiya, kawai zai yi waɗannan abubuwan guda uku ne, to su ake cewa shirgiya.
Na'am, da mai ta mana abubuwan guda uku da ka faɗa.
Akwai rufu'a kenan ko? Kamar an zarta humu, akwai rufu'a. Sannan akwai kuma wannan abin da na gaya ma, rufu'a ce amma ita ƙasa za ta kalla, ita ake cewa kunya.
Kunya, na.
Kunya. Sannan kuma akwai shigen wannan kunyar amma ita kuma za ta kalli sama.
Sama ne.
Ita kuma sai suka ce mata suka ce Kamar sila sugura.
mara ido da ake ciki.
To ita kuma ita ma shine sai ai mata wani abin, sai su zama shirgiya. Ma'ana an shirga abubuwa da yawa a kansu.
Na, to masha
Kamar wau ne haka shi kuma ake yin sai dan kalli sama haka, amma babu wau din ba shi da yan ƙanana ne haka ake yin A rufe, eh.
Ba shi da baki idan.
Na'am. A waɗannan su ne ake cewa shirgiya. Na'am. Sai ruwa. Shi kuma ruwa kamar yadda na faɗa a wannan, ko ina jin kamar na faɗe shi a baya ko?
Ka faɗe shi a baya,
Na'am, shine duk harafi mai dugo. Kamar su ha'un, shi kaga amar dugo. Ko? Kamar amma kaga kamar ainun ai kaga ba dugo. To wannan ba ta da dugo. Kamar dai Shin mai ruwa.
Hakan ce shi ne, akan ce shi mai ruwa ma.
Yawa, shin mai ruwa.
Shi ne za ka zuba mata ruwa.
Ko ka ƙaramin mai ruwa.
Ka ƙaramin ruwa. To, ɗigon da yake kan to.
Yawa, to duk wannan ruwa ɗin shi ne dugo. Sai ka ji, sai a ce jika shi. Da za ka ce jika shi, to kai masa ruwa kenan, kai ka sa masa ruwa, kaga damar da ka watsa masa ruwa ka jika shi kenan.
Kana rubutu jika shi. Ka jika shi.
To zaka ce jika shi wani lokacin. To akwai su abin da ya shafi shan fari, wannan da abu ne da yake jibi da karatu shi ma. Shan fari nau'i ne na kololuwa a karatun Alkur'ani na tsangaya. Ma'ana ka sha fari, shan farin na ya kasu gida biyu: ko ka sha a karatu ko ka sha a rubutu. Ma'ana ko ka sha fari na karatu, ka ɗauko ana tilawa ko ana musaffa ko tukuri tun daga Bakara har Nasi, ya zama ba kama ka ba.
Wato shan farin ma ana yin sa a rubutu?
Shine, ana yin sa a rubutu. Ai shi tarihin sa ma yana da yawa, akwai kissoshi da yawa na gwanaye, kamar irin su Tilan Shira, kamar irin su Gwani Ibrahim, kamar irin su Gwani Mamadu, wanda almajiri zai rubuta alarama takarda ya ce in ya ji ya shahara sosai, tsangaya ta cika, akwai ɗaruruwan almajirai ko dubu ko sama da dubu, sai ya rubuta takarda ta zai zo gaban wannan gwanin ya sha fari. Ma'ana zai zo ya janye allansa, ya ce ya janye allo, ma'ana ya zo ya ɗauko saukar ai ta gwagwagwa da shi, ai ta gwagwagwa.
Shine ya janye allo.
Eh, su masu duba allo, alramomi, za su yi iyayen su ga cewa sai sun kama shi.
Shi kuma ba zai kama ba.
Shi kuma ba zai kamu ba. To akwai kisa da yawa, ba lokacin da zamu kawo ta akan waɗannan abubuwan da ya shafi saukar shan fari, amma shine mataki na kololuwa a harkar karatu ko karatun rubutu a tsangaya, shi yake cewa saukar shan fari. Ai yayi saukar shan fari ɗaya, yayi saukar shan fari biyu, yayi saukar shan fari a tsangaya kaza, yayi saukar. To wannan yanzu zaka ji alaram ana ma tun daga wajen izu 20 aka gaba kama ba, to zaka ga an yi ca akan allon mutum. Kwararrun malamai sun zo suna duba, kuma kowa abun alfahari ne kai ma a ce gashi ka taba allansa.
To.
Ce ai an taba mara allo.
To.
Eh, ai wani an mar gyara, an taba shi, ana an taba allansa, ma'ana an taba allansa.
Kamar gyara kenan.
Eh, an nuna Eh, ko an nuna haka da sauransu.
An ɗauki tawada ko an nuna.
To wannan shi ne ake cewa saukar shan fari. Yawwa, ta kuma sauka ɗin nan, wannan sauka ta hadda ce. Yawwa, dama rubutun ma da ka aka yi shi shine nace sauka ce ta ƙwararru.
Ta ƙwararru.
Yawwa. To akwai kuma saukar zuƙu.
Zuku, wanda shi kawai biyawa an yaro ya yi babbar ya babbaku ya san wannan, to kawai sai a ta biya mar karatu. Kamar dai wanda ban san me zan ce ba, ko islamiyyar mu yanzu shi suke yi.
To irin wannan.
Eh, akwai kuma biye, ko kuma mu ce suna biye. Ita saukar akwai saukar biye, akwai saukar zuku.
Akwai saukar zuku, kashi biyu kenan.
Eh, to mafi yawanci ya kamata a dinga bambancewa.
Gaskiya.
Kuma idan aka ce an yi sauka, to ya kamata a ce wace irin sauka aka yi.
Gaskiya ne.
Saukar hadda aka yi ko saukar shamfari aka yi, hadda ma shamfari aka yi, ko kuma a'a zuku aka yi.
Gaskiya ne.
Zuku zan biya ma yanzu, zan zaka zo in biya ma izu 2. War ina ta yi kana bina.
Gaskiya ne.
Ina ta yi kana bina. Har mu sauka, za a iya sauka a sati 2 3, wata 2 3 da sauransu. Ita kuma akwai saukar shamfari, akwai saukar biye. Ita kuma biye za a dinga biya da kaɗan kaɗan, amma ba hadda ake. Da zuku ɗin da biye duk ba hadda ba.
Duk ba hadda
Shi yasa na danganta su yawanci islamiyu wannan ake, sai dai a tafis kuma da ba ka ji an ce tafis. Ita hadda ake.
Gaskiya ne.
Amma dai sauran makarantu wanda ba tafis ba su suke waɗannan sauƙoƙin, ko zuku ko biye. Wato a tsangaya akwai wannan sauka ɗin.
To akwai tsarin wayannan.
Akwai tsarin waɗannan sauƙoƙin. Na'am.
Akwai laushi ka faɗa ko?
Akwai laushi, na'am. Shi kuma laushi za a biya ma, amma za ka je kai ta tayi, za ka iya biyawa sosai, karatun yayi laushi, amma ba hadda.